Yanzu haka dai ƙasar Jamhuriyar Kamaru an shiga ɗimuwa a yayin da kotun tsarin mulkin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru wanda take da alhakin bayyana sakamakon zaɓen da ya gudana na shugaban ƙasar ranar 12 ga watan Oktoba shekarar 2025 ɗin da muke ciki. Yanzu haka dai jagoran 'yan adawa na ƙasar Jamhuriyar Kamaru Issa Tchiroma Bakary, kuma tsohon minista a gwamnatin shugaba Paul Biya, ya yi kira ga cewar muddin dai idan kotun tsarin mulkin na ƙasar bata bayyana sakamakon zaɓen da ake buƙata ba, ya cancanta magoya bayansa da su fito na gabas da yamma wala kudu kuma da arewa a faɗin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru, an da ya bayyana kansa cewa shine ɗan takarar da ya dace, har ma ya ba da sakamakon zaɓen tun daga gidansa. Sai dai a daidai wannan lokaci hukumomi masu riƙe da madafun ikon ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru sun ja kunnen al'umman ƙasar da cewar kar su yarda su shiga abin da bai gano su ba, musamman ma matasa, na ganin sun fito kan hanyoyi domin nuna boransu. Sun ce idan dai har aka kuskura aka fito, to duk wanda aka damƙa zai fuskanci fushin gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru. Sai dai a daidai wannan lokacin wata mace guda ɗaya tilo ce malaman makaranta ta sheƙa barzau a birnin Garwa na ƙasar Jamhuriyar Kamaru yayin da wani hashashi wanda ya ɓatan hanya ya harbe ta. Sannan yanzu haka dai ta ko'ina a faɗin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru al'umman ƙasar suna cikin ruɗani wanda ake ganin wani abu zai iya faruwa nan da wani lokaci. Kowa yana ta ƙoƙarin neman yadda zai yi ya tsira da rayuwarsa a faɗin ƙasar, an da al'umma da dama suke ganin cewar za su ga abin da ba su taɓa gani ba a wani ƙasar ta Kamaru wanda ta dawwama akan zaman lafiya tun tali-tali. Haka zalika matasa ta ko'ina a faɗin ƙasar sai fitowa suke kan tituna suna ta ife-ife da kuma yin waɗansu abin da bai dace ba. Ko da yake a yanzu haka dai ƙasar ta Kamaru ana ta tarurruka na bayyana wa iyaye da kuma matasan cewar kowa ya shiga taitayinsa domin kar a yi abin da za a zo ana da na sani a ƙasar ta Kamaru baki ɗaya.
A wasu sassan yankunan ƙasar Kamaru ana ta ci gaba da zanga-zanga bayan garin Dschang, Douala, Yaounde, Garwa, Marwa. Ngaoundéré ita ma ta shiga tata zanga-zanga. Magoya bayan jam'iyyar FCNC sun yi gangami bisa babura ɗauke da ganye da alluna suna cewa She Issa Tchiroma. Sun yada zango a ƙofar masarautar Ngaoundéré a gaban Lamido, suna masu zargin sarkin da tafka maguɗi a masarautar yayin zaɓen ranar 12 ga Oktoba, wanda masarautar ta kasance ɗaya daga cikin rumfunan zaɓe. Izuwa yanzu hankali ya karkata zuwa kotun mulki duk da kasancewar har an fara samun sakamakon zaɓen wucin gadi. Kotun mulki ta fara zama na takaddamar zaɓe, za ta kuma ba da sakamakon zaɓen a hukumance ranar Litinin 27 ga watan Oktoba. Wada Alhaji, Bakandamiya TV.
Bankin Duniya ya bayyana cewa tattalin arzikin Najeriya na samun sabbin alamun farfaɗowa, musamman bayan aiwatar da wasu manufofi na gwamnati da suka shafi farashin mai, canjin kuɗi da tsarin kasafin kuɗi. A cikin wani rahoto da aka fitar a yau, Bankin Duniya ya ce an samu ɗan daidaito a harkokin tattalin arziki, wanda hakan ya taimaka wajen rage tasirin hauhawar farashin kaya, tare da samar da damar saka jari a wasu ɓangarori. Sai dai bankin ya jaddada cewa fa'idar wannan ci gaba ba ta isa ga talakawa ba tukuna, domin har yanzu ana fama da hauhawar farashin abinci, ƙarancin wutar lantarki da rashin ayyukan yi musamman ga matasa. A cewar bankin, Najeriya tana buƙatar ƙarin matakai na tsare-tsare masu ɗorewa kamar saka hannun jari, noma, masana'antu da ilimi, domin tabbatar da cewa ci gaban tattalin arziki ya kai ga kowane ɗan ƙasa. Rahoton ya kuma yaba da yadda gwamnati ke ƙoƙarin inganta tsarin haraji da kasafin kuɗi, amma ya nemi ƙarin haske da bin doka wajen aiwatar da manufofin. A ƙarshe, Bankin Duniya ta ce idan aka ci gaba da bin waɗannan matakai cikin tsari, Najeriya na iya samun ingantaccen ci gaba mai ɗorewa a cikin shekaru kaɗan masu zuwa.
Rundunar Sojin Najeriya ta tabbatar da cewa dakarunta sun kashe sama da 'yan ta'adda 50 a wani gagarumin samame da aka kai a yankin arewa maso gabas. Wannan farmaki ya biyo bayan bayanan sirri da suka nuna maɓoyar 'yan ta'adda a dazukan Sambisa da Tumbin Gini, inda aka tura dakarun ƙasa tare da goyon bayan jiragen yaƙi na sama. Mai magana da yawun rundunar, Manjo Janar Onyema Nwachukwu, ya bayyana cewa an lalata sansanonin 'yan ta'adda tare da ƙwato manyan makamai, harsasai da motocin da suke amfani da su wajen kai hare-hare. Ya ƙara da cewa dakarun da suka ji rauni a yayin fafatawar suna samun kulawa, yayin da aka ƙara tsatstsauran tsaro a yankunan da ke kusa da bakin iyaka domin hana tserewar sauran 'yan ta'adda. Rundunar ta jaddada cewa za ta ci gaba da bincike da kai hare-hare har sai an tabbatar da ɗorewar zaman lafiya a arewa maso gabas da Najeriya ma baki ɗaya. Rahoton ya nuna cewa jama'a sun nuna godiya ga rundunar soji bisa irin jajircewar da take nunawa wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
Sanarwar na zuwa ne bayan gwamnatin Amurka ta kawar da yiwuwar sake ganawa da Putin, wanda a cewar jami'an diflomasiyya ya nuna rashin ci gaba a tattaunawar sulhu kan Ukraine. A gefe guda, Tarayyar Turai (EU) ta kuma tabbatar da cewa ta ƙara tsauraran matakai kan kamfanonin man fetur na Rasha da nufin raunana hanyoyin samun kuɗaɗen shiga da Moscow ke amfani da su wajen ɗaukar nauyin yaƙin da ake yi da Ukraine. Wannan sabon matakin ya shafi kamfanonin haƙar mai, jigila da sarrafa man fetur da ke ƙarƙashin ikon gwamnatin Rasha. Sabon kakkausar matakin Amurka da EU ya zo ne a daidai lokacin da dakarun Moscow suka ƙaddamar da wani gagarumin hari da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami a sassa daban-daban na Ukraine. Rahoton sun ce mutane aƙalla shidda ne suka rasa rayukansu sakamakon harin. Masu sharhi sun ce ƙara fahimtar barazana da ake gani daga Rasha tun bayan fara yaƙi a Ukraine ya tilastawa ƙasashen EU sake nazarin tsarinsu na tsaro. Wannan sabon shirin na nufin ƙaruwar kayan aikin diflomasiyya da na soji, da kuma ƙara jari cikin tsaro, inda hukumar ta ƙiyasta cewa kashe kuɗin tsaro a wannan shekara zai kai Euro biliyan 392, kimanin biliyan 457 na dalar Amurka, adadin da ya ninka abin da aka kashe shekaru 4 da suka gabata kafin tashin hankalin Ukraine. Shugabanni sun yi kira ga gwamnatoci su gaggauta ɗaukar matakai domin tabbatar da cewa manufofin sun tashi daga takarda zuwa aiki cikin lokaci, tare da mayar da hankali kan haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe 27 na Tarayyar Turai.